Sunana Al'amin Usaini da ke Sabon Gari Market. To, akwai harkoki da muke ɗan yi sosai haka. Akwai kuma kaya da mutanenmu suna ɗan yabon kaya sosai haka, game da ingancinsa da kyansa da wasu abubuwa haka. Yawwa, to amma kuma a hankali dai za mu je gurin da za a nuna muku shi. Ko ba haka ba ne, za mu nuna wa mutane da manoma to ga abin da ke tafiya akan ingancinsa da kyansa.
Ranka ya daɗe, za mu so mu ji taƙaitaccen tarihinka da irin gwagwarmayar da aka sha.
Eh to, gaskiya tarihi na, 'yan mata, tarihi na da yawa. Saboda tarihi na, in na ce zan baki su, abu ne ya fi kala 10. A taƙaice tarihi na dai misali, before in zo maganin ƙwari, akwai gwagwarmaya da ake da yawa. An sha wuya, da kuma yanzu kuma ya zama past tense. Ya zama lokaci. Ko ba haka ba ne?
Wane irin nau'in magungunan ƙwari kuke gudanarwa a wannan kamfani? Ko kuna production na kayayyaki?
Eh, ina production ɗina, akwai kuma na masu gidana. Saboda akwai kaya masu kyau sosai. Akwai kuma kayan waje irin na Kamaru da Chadi da Mubi, wanda su ma muna kawo su nan saboda ingancinsu.
Za mu so mu ji nau'in kayayyakin da kake sadarwa magungunan ƙwari a taƙaice, tunda na ga shagon a cike yake, ba zai yiwu mu ji komai, sunan komai da komai ba, amma a taƙaice za mu
Eh, gaskiya dai haka ne. Yanzu dai kamar ga Silver Global ɗin nan, shi ma taki ne, fertilizer ne amma mai kyau sosai, wanda manoma in suka siya za ka ga suna dawowa da empty roba suna cewa shi suke so. Ga kuma irin su wannan Korajin haka, shi wannan irin kayan Kamaru ne, za ki ga duk manoman da ya fesa sai ya dawo. Saboda yanzu ma ya ɗan yanke a kasuwa saboda kyansa. Ya yanke gaba ɗaya. Ga kuma wannan ma shi ma, za ki ga Tiyan ne. Shi ma yanzu gaskiya babu shi sosai a kasuwa saboda kyansa sosai da kuma ana neman sa babu. Ga kuma wani sabon magani, shi ma an kawo shi ya kai lita 2000. To amma dai yanzu gaba ɗaya bai fi lita 10 ba ya ƙare saboda ingancinsa. Ga kuma wannan shi ma sabo ne, shi ma ya yanke. Ga wannan ma, wannan duk kayan Kamaru ne gaba ɗaya.
Wane irin ci gaba wannan sana'a harka ta magungunan ƙwari take bayarwa ta fannin tattalin arziki da ma gina matasa?
Eh, gaskiya maganin ƙwari ta mana komai. Harkar maganin ƙwari ta mana riga, ta mana wando. Saboda ba haka muka zo ta ba, amma kuma duk wani rufin asiri da Allah ke ba wa Allah ya mana shi a kai. Ba haka muka shigo ba, ba mu da komai muka zo maganin ƙwari. Amma kuma duk wani rufin asiri Allah ya mana shi akan maganin ƙwari. Duk wani abu da ake samu mun samu daidai gwargwado.
Ko akwai wani abu da ke damun ku a wannan harka?
Eh, ƙalubalen mu guda ɗaya ne a harkar maganin ƙwari yanzu. Saboda akwai wanda suka shigo ta ba su san me ita ɗin ba. Suna zuwa suna ɓata mana wasu abubuwan da yawa. Ba su san me maganin ƙwarin ba, suna zuwa su ɓata mana harka. Kamar su je su siyo kaya kala kala wanda ba a san da su ba ko wani abin haka. Shine dai ƙalubalen mu sosai a harka. Sai kuma ƙalubale guda ɗaya, muna so mu ƙara gyarawa kamar ɓangaren ciyamomi da sakatarori da waye, muna so mu ɗan ƙara samun understanding ɗinsu, a ɗan ƙara gyarawa haka don a samu ci gaba.
Ta ya kuke magance ɓata gari?
Eh?
Ta ya kuke magance ɓata gari?
Eh, muna, ai yanzu shine nake so mu ƙara gyaran sosai. Ana magancewa saboda akwai irin shugaban ƙungiya na da, duk wani ƙoƙari da suke yi suna ƙoƙari yadda ya kamata. Kuma kamar yanzu, kuma yanzu tunda akwai sababbin ciyamomi da aka ba wa riƙon ƙwarya, su ma suna ƙoƙarin su daidai gwargwado, amma muna so a ƙara inganta ƙoƙarin sosai don mu samu ci gaba.
Wane shiri ko albishir kake da shi wa kwastomominku na gida da na waje dangane da nau'in kayayyaki?
Eh, gaskiya shirin da yawa, gaskiya. Shirin da yawa, tunda akwai kwastomominmu na waje wanda muna abubuwa da su lafiya lau, kuma suna kawo mana kaya ingantattu masu kyau wanda duk wanda ya amfani da shi zai yaba da shi.
Wane albishir kake da shi wa manoma dangane da nau'in kayayyakin?
Eh, albishir dai guda ɗaya ne. Kamar dai yanzu wannan kayan da muka kawo yanzu dai aka ce ya ƙare ya ja baya saboda kyansa. To yanzu akwai wani kuma da muke ƙoƙarin mu ƙara producing ɗinsa na can ba na nan ba, na can kamar haka irin sababbi wanda za mu ƙara fito musu da shi don ya ƙara yawanta haka ya ƙara yawa a gari.
Wanda ya kalli program na yana so ya mu'amala da ku, shin ta wace hanya zai same ku? Kamar address ko lambar waya?
Eh, akwai adireshin, akwai lambar waya. In kana so ka mu'amala da mu, akwai lambar waya 081 66 60 67 11. Akwai kuma lambar rumfa H73, in kana neman mu a nan muke a zaune.
Fatan alkhairi ga yaran da al'ummar da kake jagoranta a ƙarƙashin ka da ma abokan kasuwanci da na jiha.
Gaskiya.
Ne alhamdulillah, tunda akwai yara da yawa, akwai yara ƙasa mu sun kai 15 ko 20 haka wanda suna ƙasan mu, kuma da gwargwado ana kimanta musu. Duk wani abu na ci gaba za mu nuna musu ga abin da za su ci gaba, saboda mu ma an nuna mana mun ci gaba, dole mu ma na ƙasa da mu a ce mu nuna musu. Ba wai ka kawo yaro ba, yaro yana nesa, ka dinga ɗauka 300 ko 500 kana ba shi sallamar rumfa, iya kuɗin arewa saboda ishe shi ba zai ci abinci ba. Mu kuma kan ga muna da yara sun kai 20 a kasuwa, za mu ɗau 2000, 3000 wa yaro daidai gwargwado yanayin dai abin da Allah ya sauƙi. Irin 5000 za mu baka kyauta, amma ba wai mutum yana nesa ba, irin ko Bacirawa ko Rijiyar Lemo ko kana wani unguwa haka, yaron ka yana ƙasa da kai, ka ɗau naira 300 ka bashi, ba zai yi kawo ba zai ishe ka kawo a sahu ba, ba zai ishe ka kawo ka ci abinci ba. To kaga irin wani abin akwai zalunci da yawa. Kaga duk ci gaban da ka dole ka da ƙasa, sai ga yaro na ƙasa da kai ya zo ya yi shi ma abin da ya fi ka, ko ba haka ba ne? Saboda shi har ka ci gaba, in dai Allah ya rufa mu asiri, kai ma ka rufa wani asiri, ko ba haka ba ne? Kamar in kana da yara ƙasan ka, ba wai ka ɗau 300 ko 500 ka ba yaro ba, kaga ba zai san shi yawo mashin ko ya ci abinci ba, zai yi ba. To ya kamata mu ɗan gyara, ba wai son zuciya ba ko wani abu, mu ɗan gyara, mu ringa adalci mu a junanmu. To shine iya abin da magana zan yi. Na gode.
Su yi koyi da wannan mai gida namu wajen ci gaban yaransu. A rayuwa in dai kana so kai ma ka ci gaba, dole kai ma sai ka zame wani tsani. Duk wani mai gida da yaro yake ƙasansa, ba wai shi ma yaron Allah ya manta da shi ba ne, a'a, shi ma lokaci ne Allah yana sane da kowa, ya bar shi a yadda yake. Su dage su buɗa wa yaransu, domin su ma da ba su ba ne a wajen, yanzu su ne a wajen. To gaba ba sanya mutum zai zama ba. Za ka ga wani mai gidan sutura in ya canja, in yaronsa ya canja, shi kenan an samu matsala. Wani kuma za ka ga daidai da waya yaronsa ya riƙe, amma hankalinsa ya tashi. To mu dai muna alfahari da wannan mai gidanmu baya cikin haka. Dan da inda za ka gan mu a da sai ka yi mamaki, amma yanzu ka duba ka gani. A hakan ma yau din ma ba mu fito sosai ba sakamakon aiki da za mu yi an jima ko tun safe muna aiki. Amma inda a ce yau ba aiki muka fito, kai kanka ba za a gane waye mai gidan ko waye yaron ba. Kaga wannan ai abu ne na alfahari. A da in mun zo kasuwa za a ga mu da komi waye a sallame mu 200, 300, haka za mu koma gida. Amma a yanzu mu ma sai dai mu wasu sila, wallahi mu sallame wasu. Mai gida muna
Wannan ga wannan, kaga da ɗan kokawa ne wannan. Amma dalilin haka kaga ɗauko shi da maganin kwari. Yanzu kaga ƙarfa ne, zai ɗauka kaya, zai komai, ga biyayya yana yi, yana ɗauka kaya, yana komai yadda daga gudu, yana samun daidai gwargwado abin sa.
Ya sana'a take tallafa maka?
Na gode da wannan jawabin da mai gida na yi, kuma ina godiya a gare shi. Mun gode wa Allah da ya haɗa mu gaba ɗayan mu a taro, kuma a wajen layi ɗaya, a layi ɗaya da ni da babana Fage a Rijiyar Lemu. Na gode da ɗauko ne ya kawo ni kasuwa, kuma yake mun dukkanin abin da nake buƙata a rayuwata. Yanzu ina godiya a gare shi, Allah ya saka masa da alkhairi, kuma Allah ya ba shi dukkanin abin da yake nema duniya da lahira. Allah ka ba shi sa'a, Allah kuma ka taimake mu ma, Allah ka ɗaukaka mu.
Bibi Agro Chemical.
Wannan kamfanin namu sun yi Bibi Agro Chemical. Allah kuma ya ƙara ɗaukaka mana kamfanin mu. Allah ya ɗaukaka shi don soyayya Annabi Muhammadu Rasulullahi.
Kallo da sauraro.
Bibi Agro Chemical.
Bibi Agro Chemical.
Yawwa, za a yi
Agro Chemical.
Abin da manoma suke so.
Zaɓin manoma.
Yawwa, zaɓin manoma, zaɓin manoma, zaɓin al'umma. Bibi Agro Chemical, zaɓin al'umma.
Mun gode.